Alaƙar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka na ƙara ƙarfi a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Duk da irin soke-soken da aka yi game da alaƙar Amurka da Najeriya akan lamarin tsaro, musamman abin da ya gayyaci ya shafi gayyato sojojin Amurka su shigo Najeriya tun bayan da aka kore su daga ƙasar Nijar. To fa alaƙa na ƙara ƙarfi. Mun yi shirye-shirye a baya game da yadda Amurka ta bawa Najeriya wasu makamai da wasu na'urori na tsaro domin yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar. Da ke waɗannan alaƙoƙi sun ƙara ƙarfi ne tun bayan da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya yi ƙirarin kawo hari Najeriya idan ba a daina kashe Kiristoci ba. Ya ƙara jaddada hakan tare da aiwatar da hakan, inda aka harba wato makamai a wasu yankuna na Sokoto. Harin da ya ba da alamun tambayoyi, me yasa ba a kai harin a wasu yankuna da ta'addanci ya fi ƙarfi ba, irin su Sambisa da sauransu? Me yasa aka zaɓi birnin Shehu, birnin Sokoto, bayan da wani Kirista ya yi ikirari da cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, kuma wani ba Amurka ya kira da a sanya masarautar Sokoto a cikin jerin ƙungiyoyin ta'addanci? Duka bayan wannan, a ƙarshe gwamnatin Najeriya ta cimma matsaya na ƙara ƙarfafar alaƙar tsaro da Amurka, inda suka cimma matsaya kan za su yaƙi da tauye 'yancin addini a cikin ƙasar, kamar da aka yi taron a ofishin Nuhu Ribadu tsakanin mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka da shi wato mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro na Najeriya. Duka me Amurka take nufi da waɗannan shirye-shiryen? Za mu fahimci me ake nufi, me ake kullawa, idan muka saurari jawabin Sheikh Abubakar Muktar Nijar a cikin karatun da yake gabatarwa, inda ya tsokaci akan wannan batu.
Nan nake so in yi mana ɗan jawabi cikin abin da ya faru a wannan sati a makwabciyarmu Najeriya. A jawabin da Donald Trump ya yi, kaga ya daidai da waɗannan ayoyin ko? Suna ƙulla makirci, Allah yana maida musu. Babu shakka duk mutumin Nijar, ka san mu Nijar, mu tahiyyar mu tsintsiya ce ba ɗauki ki da duk inda za mu tare muke tahiya. Ba ga wani ya kalli gabas, wani ya kalli yamma, mu ba gaban ƴan murna ba muke. Da mu da ma'ikwantanmu da malamanmu da dattawanmu da yara da maza da mata, manufanmu da yake shi ne yaya alheri zai same mu ya sami 'yan Afirka. Yaya za mu hana zuwan sharri a kanmu da 'yan Afirka? Ban mu nufin kowane ɗan Afirka da sharri, wannan ba ɗabi'a ne, ba a taɓa horon ɗan Nijar haka ba. Jama'a, haka ne? To kuma a addinin mu ya ƙara mana bisa tarbiyyar da aka ba mu. Mun ji cewa Donald Trump ya ce an kai ƙara ana ma masu addinin Kiristiyaniti kisan gilla a Najeriya ko? Da haka nan zai ɗauki mataki na soja matuƙar su ba su ɗauki mataki ba. Haka ya ce ko? Haka ne? In ba su ɗauki mataki ba, to shi zai ɗauki mataki na soja, don ba zai sa ido ba. Amurka ba za ta sa ido ba a rinka ma masu addinin Kiristiyaniti kisan kiyashi a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, kuma su sa ido su ga ana kisan da ƴan uwansu. Haka ne? To kaga al'ummar Niger da al'ummar Najeriya yare ɗaya, addini ɗaya, ɗiyan mutum ɗaya ne, domin da ɗiya ne da jikoki da ƙanne da yayyu da iyaye da sirikai, banda su akwai wani? Duk wanda ka gani a Najeriya da Niger, in wani ba ɗan wani ba ne, to wani sirikin wani ne. Da arewacin Najeriya da Niger ya zama gida ne, gida guda ne ko? Abin da ya same su ya same su wa? Babu yadda za a yi mu ji daɗi idan musiba ta same su. Dole ne mu yi farin ciki idan alheri ya same su, kuma idan baƙin ciki ya same su, mu za mu fara jin zafi tare da su. Wannan shine ɗabi'ar ɗan Nijar, kuma shine daman alamun Nijar ƙasar musulmi ce. Wa ta'fu amman zalamaka, kai yahiya ga wanda ya zalunce ka. Kai da ta same ni, kun yi kun goya ma mukiya baya, kuna dariya, to mu in ta same ku, mu bakin ciki miki. Mun yi a baya, kuma a yanzu ma haka zabi. Haka ne? Saboda mu ai addini haka yace, yan uwanmu ne su na addini, muna jin zafi da abin da ya same su, amma kuma muna so mutane su zo su tsaya su yi kallon abin da idan basira. Takarda ce aka rubuta, aka tada mutum ya je majalisar dattawa ta Amerika ya karanta wannan takardai.
Daga jin rubutun cewa ba mutum ɗaya ba ne tsara takardai, kuma ba ƙauyawa ba ne, kuma ba jahilai ba ne, ƙwararru ne suka tsara takardai. Kuma da ƙwarewa a takardai, masana shari'a ne, kuma masana ilimin bayani ne, kuma ka suka zaɓi wanda ya iya bayani, in yi bayani za a fahimta, kuma ya je ya bayani, kuma aka fahimta. Kuma in ka kalli cikin bayanansa akwai ƙarya, akwai gaskiya. Kar ka ɗauka duka 100% ƙarya ce, akwai ƙarya, akwai gaskiya, akwai zalunci, akwai yaudara, akwai ƙeta da baƙin ciki, duk sun tattara cikin takardai. To bari mu ɗauki biyu, akwai ƙarya, akwai gaskiya. Inda yake da ƙarya da ya ce ana kisan gilla ga wannan da Kiristoci, kaga ƙarya ce, domin ba Kiristoci kaɗai ake kashewa ba.
Amma na kashe musulmai ma duka.
Eh? A'a, ba ka ce ba su ba ne, ana samun su ma.
Kaɗan ne.
In an kashe 100 musulmi, a kashe ɗaya Kirista.
Yawwa, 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 yawwa.
Dole kai adalci, su ma an kashe su. Haka ne? Akwai ƙari, kaga wannan ƙarya ce, ce Kirista ƙarya ka sa gaba. Kuma gaskiya ne, ha'ilau da ya ce Kirista ake kashewa. Kaga a lokaci guda magana ƙarya ce, gaskiya ce. Me gaskiya? Ƙarya ita ce da ya shu, amma idan ka kalli kuma cikin maganai, kamar muna ganin dan me ya shu, ai bai bayyana ba cewa har da musulmi. Shi yasa musulmin Najeriya da ko al'ummar Najeriya, 'yan arewacin Najeriya da suka tashi suke cewa ai har da ba Kirista kaɗai ake kashe ba.
Gaskiya ne.
A sha wannan magana kamar in ce ma alaramma, alaramma, kai ka sace mini rigata, sai ce a ba da ni ba, ba ni ba, ai ba ni kaɗai ba ne, mai ɗaukan kyamara ma da shi. Kaga shi ya tabbatar da tashi satai. Yanzu mai ɗaukan kyamara ne kawai za mu kira mu ce kai an ce da kai a cikin satata, domin in na ce kayi kaza, ka ce ba ni ɗaya ba ne, oke kayin kenan, kai an sane ka. Yanzu su yan arewacin Najeriya suka ce to an ce an kashe Kiristoci, ai ba su kaɗai ba ne, oke an kashen kenan. Kaga da ba haka ya kamata su ce ba, kamata ce ƙarya ne, kuma bai yiwu a ce ƙarya ne ha'ila.
Sai su faɗi yadda ake.
A nan ne muke so a yi adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayya ku da wani mutum ta hana ku faɗi adalci a kan shi. Idan mutum ya yi magana, ko maƙiyinka ne, in inda yake da gaskiya ɗaya a cikin ƙarya 1000, to in ka faɗi ƙaryar shi 1000, faɗi gaskiyar shi ɗaya, kaga kamshi adalci. Wani shine ƙa'idar Allah. Duk lalace Yahudawa sai da ya ware na kirkin sai ce laisu sawa'a. Ko? Kenan komin lalatar da ba za mu dukunkune duka mu ce 100% komi da ya faɗa ƙarya ba ne. Dole ne mu ce a'a, waje kaza ya yi son kai, waje kaza ya ƙarya, waje kaza fa gaskiya ne. To da suka ce eh ba Kiristoci ba ne kaɗai, to nan ne abin kunyi. Kenan ana kashe mutanen? Amsa ita ce eh, tun daga sun haɗa da bakinsu. Ana kashe Kiristoci, suka ce ba Kiristoci ba ne kaɗai. Oke, da wasu kun ba da shaida kenan. To me gaskiya wannan mutumin? Wannan mutumin Kirista ne, kuma limami a Kirista, jagora. Haka ne? Idan ya tafi Amerika, wakilin su wane ne?
Su ne Kiristoci.
Mu musulmi muna da jagora ko ban? Muna da limamai? Eh? Muna da sarkin musulmi? Muna da gwamnoni? Muna da lauyoyi? Muna da 'yan siyasa? Muna da 'yan kasuwa? A'a. Ya aka yi nasu suka yi magana, namu ba su yi magana ba? Ku fahimta, mu namu ai ba su yi magana ba, amma nasu sun yi magana.
To he ka ce da suka yi da nasu suka yi magana ba su kyauta ba? A'a, dole ka yarda sun kyauta. Kuma dan mi ba su ce ba da kai, ina ruwansu da kai? Shi Kirista ya sani in aka kashe musulmi 100,000 aka kashe Kirista ɗaya, Kiristan nan ɗaya shi yake wakilta, shi ya san zafin shi. Kai in an kashe maka mutumin ka 100,000 ba su da daraja a wurinka. Da haka kai ba bakin komai ba ne, ka shiga harkar gabanka, tunda ba ɗiyanka ba ne, ba matanka ba ne. Kai ka lalace, kai abun kunya. Da Allah ku ce ma ce kashe mana abin. Kai abun kunya. Ya kashe. Kai ka lalace, kai kunya, domin kai ne baka wakilci al'ummarka ba, ka ce kai ma gashi a dakata. Tun da kuke an kashe mutane a masallaci, an kashe su a gidajensu, an kashe su a hanya, an tara mota an sa mata wuta gaba ɗaya, wanda ya ce zai bullo a sa bindiga a maida shi. Kun taɓa yi sarkin musulmi ya yi magana? Akwai gwamnan da ya magana? Akwai ɗan kasuwan da ya magana? Malaman ma da suke magana sun wuce su Malam Murtala, wannan Bello Asada, su Malam Musa Ayuba Lukuwa, ɗaiɗaiku ne. Wasu shugabannin ma da suke da mabiya an kashe mabiyansu ba. Akwai masallacin da yanzu dan mai sallah a cikin su, a cikin shi dan babu mutanen sun watse. Wanda za a kashe an kashe, wanda zai bar garin ya bari. Amma wani babba daga ciki madadin ya ce ya yi magana ce wannan abin a dakata da yi, sai ce ya je Kebbi bai ma ga inda shi bai ga ba alamun rashin tsaro. Kaga bai gani ba. Yana nuna me? Yana nuna kamar sharri ne ake, babu matsalar insecurity. Ya ce dan mun je lafiya mun dawo lafiya, Allah ya tsare mana haɗarin mota, ya tsare mana haɗarin babur. Wannan shi yake nuna ba a yi. Yanzu duk wanda aka kashe ƙarya ne. To ku naku shugabannin ba su kai ƙara ba, nasu suka yi san zafin mutanen suka kai ƙara, kuma sau kuke in suka je sai su gama hadda naku. Ku ina shugabanninku?
Ragwanci.
Kuma da suka ce musulmi ne, ai abin da kuke cewa sun ce musulmi ne suke musu kisan gilla. To wa suke, suwa suke musu? Tsakaninka da Allah suwa ne ne? In baka gane ba, shugaban ƙasa wane ne? Mataimakin shi, ministan tsaro babban, mataimakin shi, mai ba da shawara akan harkokin tsaro. Suwa suke da izinin ba da izinin a kare rayuwar mutane? Waye gaba ɗayan head of state na ƙasai? Shugaban ƙasa. Waye hafsan hafsoshin ƙasai wanda yake da sama da soja soja ma? Babban sojan ƙasa Shaudu ta majar bai da izinin ya je wani aiki sai shugaban ƙasa ba shi izini. In bai ba shi ba zai yi ba. Haka ne? To wane ne? Musulmi ne. A cikin addinin musulunci akwai ba da kariya ga jinin musulmi. Mataimaki musulmi, shugaba musulmi, ministan tsaro musulmi, ƙaramin ministan tsaro musulmi, national security advisor musulmi, wane musulmi, wane musulmi. Ana kashe al'ummarku. In ku al'ummarku batta da kima a wurinku, to su tasu sun bar tana da kima a wurin sun je sun kai ƙara. Haka ne? Sai wani yake cewa to dan mi ba su kai wannan majalisar wannan dattawa ta Najeriya ba? To dama akwai dattijo a wurin? Shi shugaban dattawa din ba yana kallo ba ake yi, ba haƙƙin shi ba ne ɗauki mataki? An yi abu a gaban ka, ku ne gwamnatin ba ku ce ba komai, kuma yin kai ma ƙara? Yanzu ka kai ƙaran ɓarawo wurin ɓarawo da ya turo shi? Wurin ma za ka yi ƙara? Wurin 'yan sanda, dan su suke neman ɓarawo. Haka ne? Sai da ya tashi sai ya kai wurin Allahn ku da kuke tsoro, tun da ya san ba ku tsoron Allah. Da kuna tsoron Allah, kuna girmama Alƙur'ani da kuka ce ku kun yi imani da shi, da wannan abin ai a cikin Ƙur'ani akwai haramcin shi, akwai hana shi, akwai ba jama'a kariya, sai kuka ƙi. Yanzu an kai ƙaran kurin Allah? Shi ai Allah na Ali na ɗan saraki ne, ya ce shakiyan birni ba tsoron Allah ba suke, yanzu tsoron yari suke yi. Saboda shi Allah zai maka lamani sai kiyama, sai ranar gamu, amma ya riba ya bari sai can gaba.
Wannan ba.
Wato shugaban gidan kaso shi bai bari ya gaba. Ita Amerika ba za ta bari ba, ba sai an je lahira ba, shi Allah ya kiyama, kai kuma kai mai kiyama. Kana shegantaka ka a Najeriya, sai aka kai wurin wanda kake tsoro. Yanzu da wanda suke tsoro yayi magana, da wanda yake jin yaran su yayi magana, ba gashi waye bai magana ba a Najeriya? Kowa a tsorace yana cewa ai ba haka nan ba ne, kuma za a ɗauki mataki, za a gyara. Ok, duk zaman nan ana kashe yan uwanku, ba ɗauki mataki ku gyara ba, sai yanzu da su Kiristoci suka yi magana, kuma yanzu ko zo ku wannan. Kuma inda suka gane ku ne da sunan musulunci kuke wannan shegantakai. Nan mutane suka zo suna kidnappers, suna ɗaura mutane, suna sayarwa, sun hana mutane noma, sun hana su kasuwa, sun hana su kiwo, sun kwashe 'ya'yansu, sun kwashe matansu, an kashe ma wani uba, an kashe ma wata miji, an kashe ma wani ɗa. Bayan an kashe 'yan gidanku kuma sai a ɗauki wani dukiyar da gare ku sai kun tattara. An tsiyata mutane, bakin talauci, ba wanda ya ɗauki mataki. Daga ƙarshe ma sai ga jami'an gwamnati wanda ko musulmi ne da wasu malamai suna cewa to jama'a ku saurara, waɗannan 'yan ta'addawa taɓa su aka yi. Ko ba ku ji wannan ba? Ai ba 'yan ta'adda ba ne, laifi aka musu, shi yasa suka yi wannan abin, a yafe musu. Sai a zo a yi sulhu da ɗan ta'adda, ya ba bai ba da bindiga, a ba shi kuɗi, a ce an yafe mushi, a ba shi haƙuri. An kashe ma wani uba, an kashe ma wani uwa, an kashe ma wata mata mijinta, wani an kashe matar shi, an nemi yar shi gaban shi, an ƙwace dukiyar shi, an kore shi daga gidan shi, amma kai ka zo daga ofis ɗin ka ce ka yahi. Shi kenan waɗannan mutanen sai suka kai ga suna taɓa Kiristoci. Su Kiristoci suka ce to in ku ba ku san darajar naku ba, mu mun yi ne. Kunya ce suka sa mu musulmi. Mutanen Najeriya kun ji kunya. Kuma musamman gwamnatin APC kin ji kunya, kin wulakanta, kin tozarta. Mulkin ku bai kamata ba ku ci gaba da mulki, ya kamata ku yi resign ku sauka, ba ku iya ba. Na farko kun ci amanan musulmi, kun ci ma musulunci albasa da bakin shi da bakin ku, kuna wari an ɗauka musulmi ne, musulunci ne. Kun yi ɓanna da sunan musulunci, kun zo an yi tallaku da sunan Muslim Muslim ticket, kun yi shegantaka. Yanzu da a ce shugaban ƙasa Kirista ne, na rantse da Allah da 'yan arewa sun cika duniya da hayaniya. Dan addinin mu ne ake kashe mu, ai mu ba mu yarda ba. To yanzu gashi musulmin ne, malamai sun yi shiru. Idan muka koma a siyasance, ita jam'iyyar take mulki, ai tarihi ya gwada 2013, ai an san yadda ta zo mulki. Ba wata jam'iyya ta kada ba, PDP. Waye shugabanta a lokacin? Goodluck Jonathan. Waye mataimakin shi? Namadi Sambo. Waye National Security Advisor a wannan lokacin? Sambo Dasuki. Nan duka ma sai suka ce PDP jam'iyyar kafirai ce, APC jam'iyyar musulmi ce. Suka zo suka yi amfani da addini da ƙabilanci da bambancin yanki ba dan Allah ba, dan su ci zaɓe. Inda dan kariyar musulunci ne, da duk hau ya kamata a gaba ci gaban al'umma. Ba abin da musulunci ya tsotsa a cikin mulkin ku illa ƙare musulmi da kashe su da koransu. Kuma a lokacin nan wa yake shugaba a Amerika? Barack Obama. Dan wace jam'iyya ne? Democrat. Suka je suka haɗa kai da shi da Amerika don a tabbatar ma da PDP ta faɗi. To wai mu tambaya, me lahin PDP da Amerika take so ta faɗi? Goodluck Jonathan, Amerika ta aiko mishi wakili na 'yan luwaɗi ya sa hannu a auren jinsi, mace ta auri mace, namiji auri namiji. Goodluck Jonathan ya ce la, ni Kirista ne, a addininmu na Almasihu wannan abin haramun ne. Sauran jama'ar da nake talakawa na su kun musulmi ne, su ma addinin su babu wannan. To ni shugaban Najeriya ne, kuma shugaban 'yan Najeriya ne, aiki ne suka bani 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya Da musulmi ne da kiristoci. A kiristanci babu wannan abin, a musulunci babu wannan, bal ma gaba musulunci ke da abin, kiristanci ya gaba da wannan abin. Yanzu idan na sa hannu a madadin wa? Ni dan demokuraɗiyya ne, jama'ar da suka zaɓe ni abin da suke ƙi zan sa mishi hannu. Kaga wani ɗan siyasa ne da gaske, yana bin kishin me abin da al'ummar shi suka ce. Inda al'ummar suka ce duka a yi tsirara, ya ce a yi. Amma da al'ummar suka ce ban mu san luwaɗi, ya ce ni ma ban so. A lokacin madadin a yaba mishi sai aka ɓoye, aka ci gaba da ce mishi kafiri. To shi ya ɓata ma Amerika da tarayyar Turai rai tunda ya ƙi sa hannu, sai suka ce to su kada shi ga mulki. To ya za a jam'iyyar take kan mulki ta faɗi? Sai an haifar da ta'addanci. Shi da aka haɗa kai da su Faransa, aka haɗa kai da su Amerika, su Barack Obama, aka raƙa zuwa da makamai, ana tada bama-bamai a wurare saboda a shawa ma gwamnatin kashin kaji. Kuma talakawa suka kyamaci gwamnatin saboda suna ganin da musulmi ne ya zo, domin can ga malamai suna wa'azi suna cewa wannan abin dan kafiri ne ke shugabanci, wannan kafirci ne, ana so a kare musulmi. Yanzu ne jihar Borno an mata kaza, jihar Yobe an mata kaza, la ilaha illallah, sai ce Allahu akbar. Ashe shi malami da gaske yake, dan siyasa shi kun ba da gaske ne. Kun gane? Kun gane illai? Da wannan yaudarar ta addini suka cuci PDP suka kada ta. Har ma zahiran aka ɗauki jam'iyyar PDP jam'iyyar kafirai ce, jam'iyyar APC jam'iyyar muminai ce. To muminan ne wannan ma. Kun gansu dai, kun gansu dai. Yanzu amirul mu'minin shine Tinubu. To yanzu a Amerika ba Democrat take mulki ba. Shi Donald Trump ɗan wata jam'iyya ne? Republican. Kwantiri ne, kishiya ne ga Democrat. Yana so ya tona masa asiri, ya tona ma ƙawayensa asiri. Kuma zai amfani da wannan damai, ko ku yarda in tona muku asiri, ko ku bani haɗin kai ku bar waccan tahiyar ku zo sai abin da nake so. Ka fahimta? Su kuma sun san an yi wannan ɓannar, kuma su sun san an sani, ka san na sani.
San na fasa.
Kun fahimta? A siyasance wannan iskancin ne, wannan 'yan ta'adda su suka kasu nasu ne, baka gaban tana nema musu huta dan yin suka ce a je a kashe 'yan ta'adda, 'yan ta'adda cewa wane ya sa ni? Ko? Amma a yi sulhu da su. Aka ɗauki malamai aka ba su kuɗi suke faɗin wannan abin. Yanzu da yake Allah ƙa'ida gare shi, duk inda ka kai da zalunci sai ya ka ƙarshen ka. Wayan kuruna suna ƙulla makirci sai Allah bai da dan ba ka fake da addini ba ka cuci addini. Ana maka zaton kai mai addini ne, ashe yaudara kake da addini, a biya maka buƙata kai iskancin da ko dan iska bai yi ba. Yanzu a nasa zamanin ai shi luwaɗin suka sama hannu, domin convention ɗin gaba ɗaya suka sama hannu. Ai in an ga maka da littafin ai haka yake mai shahuna da yawa ko? Sai suka sa hannu, in ka sa hannu duka ka sama ko rabi? Wai sai suka tara lauyoyinsu suka ce ma malamai, wai da aka kashi Najeriya, Najeriya su ma mu ma musulmi ne. Wanda dan siyasa ke ce maka shi musulmi ne ba, wanda in kai dan siyasa maka zancen musulunci ƙarya yake, ƙarya yake. Wai mu ma da muka duba inda ya saba ma alƙur'ani mun cire. Yanzu Amerika da Majalisar Ɗinkin Duniya za su yi ƙa'idodinsu, da sun ce a auna da alƙur'ani, da me suke ƙi? Su ba ku ga kuɗin da zan ba ku sa mana hannu a nan, wai ka sa hannu ka ce banda kaza, kai waye kai, kai ɗin mi? Da haka duka suka sa hannu, illa wajen aiwatarwa ne sai an wannan. Shi mai ƙara wancan fasto sai ya ce duk wannan kashe-kashe da ake na zub da jinanan mutane babu abin da gwamnatin Najeriya ke gabanta, in ma wa za a kashe bai gabanta, yaya za ta ci zaɓe a 2027 shi kaɗai ke gabanta. Ƙarya ne. Can an tar da masallaci an ƙona, can an tare hanya, an tar da barikin soja an wannan, nan kuma ya kamfai ya koma APC, ya bar jam'iyyar shi ta na gwamna, ya kuma ana karɓar shi ana tabi. Kaga jinin mutane bai dame su ba.
Kuma wai dan Allah ya to dama ai Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd zalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Haka dai Allah ya ce nake dora wani ɓangare na azzalimai akan wani. Kai azzalimi ne, sai aka wani dirkeken azzalimi. Ka san dai duk zaluncin dan Najeriya, to Amerika ta shi. A yi iskanci zunzurutu, in ka je Amurka ka je ƙarshe. To tun da tseren iskanci ne za a yi, sai suka ce to ya Allah kawo dole Trump ya ce ko ku gyara ko in gyara ku. Yanzu ya ga za ta ya ga wai National Security Advisor ya kirawo dandanan taron security meeting. Ya za a ɗauki matsalar tsaron nan a yi ƙoƙari a daidaita ta. Oke, da duka a gininmu ba a daidaita ta ba, yau ne da ka yi ubanka ya yi magana. Ko? Mu wannan abin talakawa muna musu fatan alheri, muna musu Allah tsare, amma wannan abin wallahi ga wanda suka jangolo su nan. Wannan gwamnati ne kawai Allah ya toda mata asiri. Da Allah zan tambaye ku, ina sai yawo? Ba mu yi ta yi magana. Ubanta ya yi magana. Ina wannan AU ta ci ko ne? Ƙungiyar haɗa kan Afirka. Me baba tuwon an yi juyin mulki ba mu yarda ba, demokuraɗiyya za a yi. Yau ga ƙasar demokuraɗiyya sun ce a kashe musu mutane. Su kashe. Baba da yake magana. Ubangijin su ke magana, dole su yi ɗin. Ina yana jin kare haƙƙin ɗan adam? Ubansu ya yi magana. Dole su yi shiru. Ina masu cewa a yi ƙoƙari a koma demokuraɗiyya shi ne zaman lafiya, to ƙasar demokuraɗiyya ta ce za ta murƙushe. Yau da demokuraɗiyya demokuraɗiyya ne za a murƙushe juna. Talaka Najeriya, abu ɗaya hanya ku ɗaya ce ta fita. Ku gwada mugu ku ki goyon bayan shi. Shi ya taɓo su, su mishi tsamewar ƙuda a kunu Najeriya ta ci gaba. Amma ku ce za ku ɗaurewa wannan azzaluman da ya ba da al'umma, ya so ba da Afirka ma. Ya kawo mana matsaloli iri-iri. Ka diba fa, a Difa fa saboda mutum 200,000 suke gudun hijira sun kai shekara 10. Najeriya ba ta zancen su. Nan jihar Maraɗi wajen mutum 48,000, 50,000 da kaɗan suke gudun hijira. Wannan fa ba 'yan zawwa su yi harkarsa su koma ba. A'a, ɗan gudun hijira wanda karɓar shi aka ajiye shi a matsugunnin 'yan gudun hijira. Najeriya ba ta zancen su. Garuruwa a jihar Zamfara sun tashi babu kowa. Najeriya ba ta zancen su. Wasu mutanen suna turke a sarƙa, ana sayar da su, an taya mai su bai sallama ba, an maida su bayi, ruwa ya dake su, sanyi ya zo kansu ya ƙare, rani ya ƙare a kansu, wanda aka gaji a halbe shi, wani kuma a ɗora mishi kuɗin wansa, ya kai kuɗin wansai kuma a halbe shi, a kuma kama wanda ya kai kuɗin wansa a ce shi ma sai an wanshe shi. Sai ga gwamnan jiha guda na Kaduna ya ce wai Najeriya bata ma da sojojin da za su yaƙa 'yan ta'adda. Dole kawai a sallama ma 'yan ta'adda a ba su wannan. Gwamnan jihar Kaduna na yanzu a wurin taron wa'azi yake wannan magana. Wai ai Najeriya ina ma sojojin suke? Duka sojojin Najeriya 250,000. Yanzu ga Niger Delta, ga can 'yan Boko Haram, ga Lakurawa, ga wane ne. Dole a saddaka a yi sulhu da su waɗannan ɗin. Ka gane? Amma su yanzu suke cewa suna da sojojin yaƙar duk ƙasashen duniya. Kuma yanzu suke cewa ba su da sojojin yaƙar ɓarayin garinsu. Da Allah wannan zance da wannan. Kuma shugaban sojoji mai ritaya da aka sarke ya ce kowa ya kare kanshi. To kowa ya kare kanshi ne amfaninka? Ai duk da soja ce kowa kare kanshi, to ai ya komo gida. Ba haka ba ne? Aka ce to waɗannan mutane a yi dai haƙuri, ba su da laihi, laihi aka musu. To yanzu kana nihin da Allah alaramma hankali zai ɗauka. Wai faɗan makiyayi da manoma, Bello Turji ne makiyayi? Bello Turji ne manomi? A ina ne gonar shi take? Ina ne kiwon shi yake? Yanzu dan girman Allah, mutumin da zai je gari ya saci mutum 100, ya ɗora ma kowa miliyan 10 10, a raka ciniki a goma miliyan 1 1, an ba shi miliyan 100 cikin kwana 10. Yanzu shine zai zo ya sa saniya gaba, yana mata ciyawa, yana ba ta ruwa, Sai ta shekara ta aihu, ɗan ya shekara 2, 3, a sai da 200,000, 300,000. Shi da za a kama miliyoyin kuɗi a banza. Wannan zai iya noma, wannan zai iya kasuwa ya sayo biskit ya saida, wannan zai kulla omo saida, wannan zai saida shadda. An riga an ɓata su banda a su ci a banza. Wallahi ko sulhu aka yi da su, in dai ba kashe su za a yi ba, na rantse da Allah ba su iya zawwa su sa shago komin girman shi gaba su jira riba shi. Yanzu wannan ka ba shi takardar kwangila ya gina makaranta ta boko a biya shi, ya gina hanya a biya shi, ba ita ce babban aiki. Shi da zai shi wannan wata shekara bai kare ba. Wannan fa kawai mutum ne zai ɗauka a kawo mishi miliyan 100, hankalin shi kwance, yana kwana da bahun kuɗi. Wannan za ka ce ya koma kiwo, wannan za ku yi sulhu ya koma gari ya zamna, wannan zai koma gona shi ya noma masara da dawa da gero, ya jira sai ana biko an yi ruwa ya yi noma ya yi maimai. Wannan daman barayi ne, ba wasu makiyaya ba ne. Allah ta'ala ya samu dace. To kun gane, ku yi ma al'ummar Najeriya fatan alkhairi, amma ku sani wallahi tallahi shugabanninsu ne suka jangolo bala'i. To abinda muke kira ga talakawa, ba a goya ma azzalimi baya. In aka gane azzalimi ne, ƙyale shi ake. Allah sa mu gane. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma hadina fi man hadaita, wa atina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min alkhairi fima ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayka, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبعك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.